Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 48. Mutane na kiran shi mai taɓin hankali da sauransu saboda yanayinsa. Wallahi ya rasa ki zai haukace. I don't want to lose my son, Asmi. Mami ta fashe da kuka sosai ta ce, baya cin abinci, baya bacci, bai da natsuwa, ga damuwa Asmi. Kin ɗanɗana menene ƙaunar ɗa? Ina matuƙar ƙaunar Hamadi. Ya isa haka, come back for him, ku yi rayuwanku tare. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. No one will hurt you again. Asmi, Hamadi zai haukace saboda ke. For the sake of soyayyen da kuke ma juna, come back for him, kin ji? Mami ta fashe da kuka sosai, ta duka ta rungumi Asmi, ta rasa yadda za ta yi, ita karan kanta damuwa ya mata yawa. Mashin da aka jona Asmi da su ta ji sun shiga ƙara. Da wani irin sauri Mami ta dago da kanta ta kalli Asmi. Rawa ta ga jikinta ya fara da kafafunta da hannayenta har da bakinta. Da sauri Mami ta yi ihun doctor. Ɗakin ta doctors kusan uku sun shigo da nurses. Nurse ɗaya ta ce, "Mami, come with me, ma'am." Mami a ruɗe tana kallon Asmi da ke rawa ta ce, "What happened to my daughter? Tell me." Nurse ɗin ta kama Mami da ke kuka ta ce, "Calm down, allow doctors to see her first. He will communicate with you, come with me." Ta kama Mami da ta ɗauki waya ta fito da ita wajen ɗakin. Mami ta zauna jikinta na rawa, ta rasa me za ta yi, sai kawai ta yi dialing number Hamadi. Hamad na zaune kan dadduma, wayan da ke hannunsa yanzu ta hau ƙara. Faɗuwa gabansa ya sosai, ya kai hannu ya ɗauka, ganin ɗayan numban sa ce ta wajen su Mami. Da gudu ya ɗauka yana miƙe a tsaye. Kafin Mami ta magana ya ce, "Mami, me ya faru?" Daurewa Mami ta ce, "Ka zo, Hamad." Katse wayan kawai yayi, gabansa na faɗuwa sosai, ya zari kaya ya canza, ya saka coat ya fito ya yi wajen ɗakin Aya. Yana knocking ta taso ita ma, tana kan dadduma ta buɗe ƙofa. Ya ma kasa magana, kawai ya juya, takalmi kawai ta zura ta bisa suka sauka ƙasa. Bai da license na tuƙi but ya ja motar nan. Cikin 10 minutes suka kai asibitin tsabagen gudu. Yana parking ya fito da gudu ya shiga asibitin, gabansa na faɗuwa sosai ya hau gudu zuwa ward ɗinsu. Mami ya gani gaban ɗakin tsaye tana goge hawaye, da bayan hannu ya zo wajenta ya ce, "Mami, me ya sami matana?" Hannunsa ta kama ta ce, "She was shaking, machine na ƙara, doctors suna ciki yanzu." Gyaɗa ma Mami kai ya riƙe hannun Mami, jikinsa na rawa. Ya Aya na isowa wajen suna kallon ɗakin, gaban Ahmad na faɗuwa sosai. Sun kai kusan 10 minutes a haka sannan doctors suka buɗe ƙofar suka fito da ɗan murmushi akan fuskokinsu. Ya miƙa ma ya Ahmad hannu ya ce, "Congratulations, Mr. Ahmad, this is good news, your wife is awake." Rawa bakin Ahmad ya shiga ya ce, "Awake?" Da doctor ya yi ‘yar dariya ya ce, "I mean she is conscious, because she has been awake all this while but not conscious, but now your wife is fully conscious, but we still have to run some investigation in the morning. Congratulations once again, she did it, your wife is back." Cak Ahmad ya tsaya, hawaye sun cika idanunsa, sai ya kai hannunsa ɗaya ya ɗaura kan fuskarsa. Guys, he is exceptionally happy. Bai ma san how he can express his happiness ba. Doctor suka yi dariya, ya ɗan buga kafaɗunsa ya ce, "Come on, champion, you have waited for this moment for months. Now is the time. Go in and see your wife, she's waiting." Doctor suka wuce. Mami da Yaya duk suka tsaya, babu wanda ya gigin shiga ɗakin. Cause Ahmad deserves to see her first, much more than them. He deserves to see his wife first. Taɓa sa Mami ta yi, hakan ya sa ya sauke hannunsa ƙasa. Idanunsa sun yi jajir na kuka, ya ɗan furzar da iska ya kalli Mami cikin wani irin murya ya ce, "Mami, na yi kyau?" Dan dariya Mami ta yi da ya bulbulo da hawaye daga idanunta, haka ma ya Aya. Ta kai bakin lullubinta kan fuskarsa ta ce, "Ka yi kyau, idanun nan ne kawai suka yi ja sosai." Share mai ta yi, hawaye na ƙara zubowa ya ce, "Mami, Asmi ta farka da gaske?" Mami ta ce, "Shiga and confirm for us." Gyaɗa mai mata kai yayi. Kai jama'a, Hamad is very emotional. A hankali ya juya ya taka ya tsaya jikin ƙofa, ya ƙara kai bayan hannunsa ya goge hawayen da suke sake zubo mai. Ya ɗan furzar da iska, he is anxious, he is scared, kafin ya buɗe ƙofan ya shiga. Ya maida ƙofan ya rufe, ya ɗago kansa ya kalli gadon. Cikin wasu kalan gajiyayyun idanu Asmi ke kallonsa. An sa mata oxygen a hanci cause da ta farka she couldn't breathe properly. Tsare Hamad ta yi da idanunta na mara lafiya tana kallonsa, ta ga wani haske mafi kyawu tare da shi. Tunda ta farka ta buɗe idanu, this is the first haske da take gani that warm her eyes and body up. She missed his face. She missed this man. All she wants right now is ya zo wajen nan so that she will have a chance to just hug him tight and never let him leave. Sosai Ahmad ke kallon Asmi da ke kallonsa da gajiyayyun idanu. Matarsa da ya ganta a sankale, looking like wacce aka yi ma wankan powder a cikin pool of dried marine blood a tiles. Matarsa da he watched aka fito da ita from asibiti, aka yi confirming nata death, aka sa a motar ambulance. Matarsa da he watched as women suka mata wankan gawa aka lulluɓe ta da likafani auduga in her ears, nose, her eyes completely shut. Matarsa that literally became an imbecile, ba ba sai yawu that is drooling non-stop da karkataccen baki and fixated eyes. Ba ta moving or making any gestures. Matarsa ce Allah ya dawo masa da ita alive yanzu, laying on this bed looking directly at him. Furzar da iska ya, like idan duka dukiyar da ya mallaka ya ɗauka ya ciyar da marayu, ya gina masallatai, still bai jin ya nuna ma Allah kalan godiyan da thankfulness da yake feeling right now towards Allahu Subhanahu wa ta'ala is not enough. He is super duper and over graceful to Allah. Hawaye ji ya zo mai, ya kai bayan hannu ya share, ya fara tafiya yana goge idanunsa da bayan hannu har ya kai gaban gadon, yana wani irin kallon Asmi kafin a wani irin hankali ya zube a ƙasa, ya yi kneeling kansa na leveling da gadon da kuma kan Asmi. Hannun shi na rawa sosai ya kai ya kamo duka hannayen Asmi guda biyu yana kallonta. Ya yi wani huci, ya kai hannayen bakinsa ya yi kissing, sai kuma a wani irin hankali ya ɗora hannayen nata saman fuskansa. Ya yi placing yana kama hannun yana kallonta, ya fashe da wani calm yet serene emotional cry that says a whole lot to Asmi. Har wani huci yake kamar maciji. Ya kankama hannunta sosai. Hamad is crying while Asmi na kallonsa. Wasu hawaye masu zafi na bin gefen idanunta. Suna saukowa dropping a pillow. She wants to just move her body even if it's just a little bit. Ta matso ta runguma mijinta. Ta lallashe sa, amma ta kasa. But duk da haka, da all the strength da take da shi, ta wani yunƙuro da sauri Hamad ya taso kafin ma yayi wani abu, the last ounce of energy nata ta sa hannayenta ta kwanto da kansa ƙirjinta. Da wani irin gudu Hamad ya yi placing kansa a ƙirjinta. Asmi ta kai hannayen nata da bata iya motsi da su da kyau bayan wuyansa ta kankame sa, feeling yadda heart ɗinsa ke beating same with hers. Hamad ya yi kuka a jikin Asmi, kukan that says a lot. "I thought I've lost you. I thought ba za ki taɓa dawowa ba. I have missed you, Asmi. I love you so much, Asmi." That's just the cry da yake mata, ita ma she's just crying. She wish tana da ƙarfin lallashinsa. But jikinta na mata kamar bata san yadda ake motor movement ba ma. Ya kai 10 minutes a ƙirjinta a haka sannan ya ɗago kansa ya kawo fuskansa dab da nata. Idanunsa har sun ƙanƙance saboda kuka. Cikin wata 'yar ƙanƙanuwar murya da ke nuna tsantsagwaron so ya ce, "Are you okay?" Eh, Asmi ta yi kallonsa. Tun da ta taso Hamad has always been the only person asking her this particular question na "Are you okay?" Tana gidansu sanda Fawaz ya zo raping ɗinta on so many occasions, and today also is the first kalman da ya fito daga bakinsa. Lumshe mai idanunta ya ta buɗe su alamun eh, da yake oxygen pipe aka sa mata na nostril kaɗai, ba irin mai rufe baki da hanci ba. Tsayawa yana kallon ta, yana son Asmi. Soyayyanta har wani fusgansa yake. Murya can ƙasa yana ɗan kallon lips ɗinta ya ce, "Can I kiss you?" Shiru Asmi ce tana kallon sa yayin da yake kallon ta. Ya dawo kamar maraya, kamar ya ma fita jinya. Ya rame ya sa ta lumshe idanunta ta buɗe su alamun eh. A wani irin hankali Hamad ya sauke bakinsa kan Asmi. He doesn't care it's been months bata brush ba, ko she has been drooling wannan yawun daga bakinta, ko tana da wani infection a bakin, ko ma menene, he doesn't care. Ya kama sa ma cutan. A wani irin hankali ya shiga kissing ɗinta yana wasu kalan ajiyan zuciya mai ban tausayi. Ya taso da kyau ya hayo gadon. Ya wani kankame ta a jikinsa. He is kissing her, idanun shi a lumshe. While Asmi idanunta a buɗe tana kallon sa. Hawaye na gangarowa daga idanun. Ya bala'in bata tausayi, kamar ta yi mai kuka, kamar zai haɗiye mata baki. He is kissing her kamar zai cinye ta. Kiss na mugun shauƙin so da kewa da bege. So biyu ana knocking bai ji ba, ita kuma bata iya moving jikinta. Ta kasa gaya mai ana knocking. Buɗe ƙofar mami ta tare da ya aya. Da wani irin sauri Hamad ya saki bakin Asmi, ya tashi da sauri daga saman gadon jikin Asmi. Gabaki ɗaya ya mance su mami na waje. Mami ma ba ƙaramin kunya ya kama ta ba ko kaɗan, bata kawo za ta zo ta tarar da Hamadi har ya haye yarinya mara lafiya yana sumbata kamar zai shanye mata baki haka ba. Kamar ta koma ta fice da gudu, amma ta daure ta kamar bata gani ba. Ita ma Aya ta yi kamar bata gansu ba. Ganin ashe ya Hamadi maye ne. Daga farka yarinya har ka hau gado kana shan baki. Asmi ta mai da idanunta ta lumshe cike da kunya. Hamad ya juya yana kallon bango yana sosa kai kamar ya shige ƙasa. Mami ta waske ta ce, "Bacci take yi ne, Hamadi?" Dan juyowa Hamadi ya kalli Asmi, sai ya wuce ya je ya zauna kan couch. Ya kasa magana, jikinsa sai rawa yake. Wucewa wajen gadon suka yi, Mami ta shafa fuskan Asmi, haka yasa Asmi ta buɗe fuskanta kaɗan ta kalli Mami, kunya ya kama ta. Hawaye Mami ta shiga sharewa ta ce, "Yarinya na, kin tashi? Kina jin yunwa? Me zaki ci?" Tsaya Asmi ta tana kallon Mami cike da so, hawaye na cika idanunta. Bakinta na mata wahalan buɗuwa. Dan motsi lips ɗinta suka yi, hakan yasa Mami ta kai kanta wajen bakinta ta ce, "Faɗa na ji." Da sauri Hamad ya kalle su, murya can ƙasa da baya fita kwata-kwata dan bata iya moving muscles ɗinta da kyau ta ce, "Ƙosai kunu." Da sauri Mami ta ɗago ta kalli fuskan tana murmushi ta ce, "Ai ko zan miki lafiyayyen ƙosai da kunu yau ga Aya." Mami ta matsa gefe, ya Aya ta taho a wani irin hankali ta kuma tausashe take kallon Asmi. Ta kasa magana, but her gaze says a lot. Lumshe idanu Asmi ta yi ta buɗe, hakan ya sa ya Aya ta duƙo. She just hugged her little sister very tight. Ta ma kasa magana, hawaye na fita daga idanunta. She promised cewa this second chance da Allah ya ba su da ƙanwarsu, they will not take it for granted. She will show Asmi what a big sis means. Ba Asmi ba ta son su ba ne, no, tana son su, but.
Da yanzu Asmi za ta shiga matsala, da ta kira su gwara ta kira Munir. 'Cause Munir has always been the one standing for her. She will change it. She will be Asmi biggest support system. She will be her mother. She will make sure Asmi ta aminta da su and show her cewa she can come to them for anything. Sun kai kusan 10 minutes a sannan ta ɗago ta kai hannunta ta share fuskan Asmi. Mami ta ƙara kallon Asmi cike da farin ciki, ta kalli Hamad da ke kallon Asmi ta ce, "Kaga, kira gida, fara kiran Baba Hamadi. Ni bari na kira abban ku." Oh, alhamdulillah. Aya kira Aisha. Kai kai jama'a, yau ina cikin farin ciki. Wayarsa Ahmad ya ce yana kallon Asmi da ta sake lamshe ido. She's not strong at all. She wants to be there, but Mami da Aya duk sun tare wajen. Wayan Baba ya kira, kafin ya mayi ringing na farko Baba ya ɗaga cikin natsuwa ya ce, "Hamadi, ya wajen ku, ya kuma mai jiki?" Dan murmushi Hamadi ya ce, "Baba, ta tashi just now." Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi. Baba ya faɗi cike da farin ciki ya ce, "Ya ta Asma'u na ta farka, Hamadi." Gyaɗa mai kai ya ce, "Eh Baba." Baba ya ce, "Za ta iya magana?" Girgiza kai ya ce, "A'a, ba za ta iya ba, Baba." Baba ya ce, "Allahu akbar, na fahimta, ta yi watanni kwance ba magana. Ga har da su tafiya da sauransu, wahala za su dinga mata. Alhamdulillah, dukanmu nan kaf ɗinmu mun yi biza, dama jira muke ta farka mu zo. Insha Allah yanzu zan kira Faisal a sama mana next available flight, zan zo na duba ku. Yaushe za a sallame ku?" A hankali ya ce, "Ban sani ba, ba sai ta yi physiotherapy, a ɗan gasa mata ƙasusuwanta da suka yi sanyi, ta fara moving jikinta just like before." Baba ya ce, "Ba shakka, to Allah muku albarka, Allah ya bata lafiya, ka gaida mu ita da Mami da Aya." Hamadu ya ce, "Tom Baba." Ya Mustapha ya kira ya sanar da shi, sai kuma ya kira namban Munir na Egypt, don har Baba ya gama komai ya tafi Egypt. Kullum sai ya kira Hamad ya tambaye jikin sistansa. Ringing ɗaya Munir ya ɗauka ya ce, "Ya Hamadi, ina yini?" Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Asmi ta tashi." Ihu Munir ya yi da sai da Hamad ya cire wayan daga kunnensa, sai kuma ya hau kuka. Cikin tsananin so ya ce, "Yaya, za ka min booking jirgi na zo, even if it's just a day, na ga Asmi na koma?" Shiru Hamad ya yi, can ya ce, "What about your studies?" Da sauri ya ce, "Yaya, 2 days trip won't affect my studies. I need to see my sister." Asmi Hamad ya kalla da kaman bacci ya kwashe ta. He knows the way she loves Munir. Seeing him will brighten her mood more. Seeing all her family too can help her overcome any atom of sadness left. Hakan yasa ya ce, "Okay, I will book flight for you. Na gobe, get ready." Ihu Munir ya ce, "Ya Hamadi, wallahi I love you. You are the best cousin and best brother-in-law. Thank you, ya Hamadi." Hamad ya katse wayan. Mami ta kalle sa ta ce, "Mu je na mata kosai da koko." Kallon Asmi yayi, sai ya tashi suka wuce kaman kar ya je gidan. Around 6 Asmi ta farka, yaya ta kira doctor, suka zo suka duba ta, ta tambaye su ko za ta iya mata wanka, aka bata dama, suka taya ta sa Asmi a wani wheelchair na wanka aka kai ta bayi. Yarinyar can't really move her body. Cire kunya Aya ta yi, gashinta ta fara wanke mata da shampoo da conditioner, sannan ta mata brush kafin ta mata wanka soso da sabulu da ruwa mai zafi sosai har tiriri fatan ta yake, sannan ta gasa mata jiki ta fito da ita. An ajiye musu new uniform na wando dogo da riga. Aya ta shafe mata jiki da man habbatu sauda da duk Hamad ne ya kawo. Ta sa mata kaya, sannan ta gyara mata gashin, ta combing, ta shafa mai, sannan ta mata all back guda biyu. Ya mata bala'in kyau. Ta sa mata safa, sannan ta ɗan fesa mata body spray. Sama sama Asmi ce wani irin kyau, sai kallon ɗakin take. Ya Hamadi take nema, kamar Aya ta lura da hakan ta ce, "Suna hanyar dawowa, zo ki hau gado." Kama ta yi ta hau da ita gadon, ta ja bargo ta rufa mata, ta koma ta ja wheelchair ta matsa daidai ana buɗe ƙofa. Da wani irin sauri Asmi ta buɗe idanunta, Mami ce, sai ya Hamad da ke riƙe da wani basket mai kyau ya kallo ta. Ajiyar zuciya Asmi ta sauke, ta ɗan jaye idanunta daga kallonsa. Mami ta ce, "Yarinya na ta yi kyau sosai, wanka kuka yi, Aya?" Yaya ta ce, "Eh Mami, sun ce za ta iya wanka, shine na wanke mata kan na mata kitso biyu." Mami ta ce, "Yayi kyau sosai. Hamad, bani basket, let me feed her." Ka basket ɗin Hamad yana kallon ta. Ita ma ɗan kallon shi ta yi, ta mai wani raurau da idanu. Da sauri ya matso gefen gadon. Zai zauna, Mami ta riga su zama ba tare da ta lura da shi ba. Rike da bowl of pap da ta ɗebo ma Asmi. Dan dakata Hamad ya yi, sai kuma ya juya a hankali ya wuce couch ya zauna. Asmi ta ɗan saci kallonsa ta sunar da kai. Mami fed her, ta sha kunu sosai, but ƙosan was somehow hard for her to chew. Da ƙyar ta iya cin guda ɗaya, but ta sha kunu sosai. Suna haka sai ga nurses biyu sun shigo da wani wheelchair, ta ce, "Asma, it's time for physiotherapy." Mami ta tashi daga gadon, Hamad ya ɗan kalli Asmi ba hula a kanta. Aya ya kalla suka haɗa ido, ɗan ɗauke kai yayi ya ce, "A sa mata hula." Murmushi ya Aya ta yi, ta buɗe jakansu ta ciro hula ta sa ma Asmi, sannan suka sa ta a kujera suka fice da ita. Hamad ya bi su, ba a bar sa ya shiga ɗakin physio ɗin ba, but daga nan waje yana kallon su 'cause transparent glass ne. Kafin ma a ɗaga ta, kafafunta aka makala jikin wani mashin da hannuwanta ma mashin ɗin ya fara ɗaga kafafunta sama da hannuwanta sama. A hankali Asmi na ɗan yatsuna fuska. Abin kamar yana mata wahala. Kusan 30 minutes aka sannan aka kama ta aka tsayar with so many people around her. Aka ce Da ta gwada ɗaga ƙafan suka matsa, ƙoƙarin yi ta ba ta yi baya za ta faɗi. Da gudu Hamad ya zo wajen but har sun riƙe ta. Jikinta na mata kamar bata san yadda ake komai ba. Kusan 3 hours ta yi a ɗakin sannan suka fito da ita aka komar ɗaki. Hamad ya bi su, aka zo aka mata two injections, aka kuma bata magani a baki. Bata wani ɓata lokaci ba sai bacci. An gaya musu kar su damu, za ta yi long sleep. She slept all through the day har zuwa next day. Sanda ta tashi Hamad ya tafi airport don kusan su Baba da Munir sun sauka at the same time. Mami kuma ya sauke ta a gida don za ta yi girki, gida zai wuce da su su yi freshen up kafin asibiti. Yana tsaye a airport yana magana da ya Mustapha a waya ya hango su. At first only Abba, Baba and Yaya Mustapha ya san za su zo daga Nigeria, sai ya ga Hamid, Faisal da ya Abdullahi, ga Munir tare da su ko sun haɗu. Dukansu kallon Hamad suke da ya rame sosai, ga security sa tare da shi da direban motarsa ma ai ba za ta iya ɗaukan su ba. Ya kalli direban sa ya mai magana ya samo cab ko ya kira Uber, ya juyo duk kunya yake ji. Hamid na zuwa ya ce, "Ango, ango, amarya ta farfaɗo." Ya wani rungume Hamad da ya ture shi yana ɗan turo baki. Kunya ya cika sa. Haka nan wani extra special kunyan Baba yake. Da gangan Hamid ya ce, "Baba, surukinka na kunyan kafa." Baba ya yi ɗan dariya ya ce, "Zan ci gidanku Hamid, ba za ka ƙyale min yaro ba da wani Hamadi." Ya ɗan kunyaci Hamad ya suna da kai ya ce, "Ina yini Baba, ina yini Abba." Kansa Abba ya shafa ya ce, "Kana cin abinci kuwa?" Yana mai kai ya je ya ɗan kalli ya Mustapha. Sai ya ɗan duka ya sa hannu ya karɓi jakan hannunsa. Murya can ƙasa ya ce, "Welcome yaya." Murmushi kawai yaya Mustapha ya yi a nutse ba tare da wani ya ji su ba ya ce, "Kuka ya ƙare ko? Mata ta tashi." Murmushi yayi mai kyau cike da kunya ya wuce wajen Faisal da ya Abdullahi. Wani kallon iskanci da Faisal ya mai ya sa ya juya zai wuce, Faisal ya riƙe sa. Cikin whispering ya ce, "Duk ka rame saboda rashin coitus. Zo ka ga dariya." Mutane da suke airport ana kallon su. Ya Abdullahi ya ce, "Yana resuming yanzu jikin zai dawo. Zo ka ga dariya barin ma Hamid." Abba ya ce, "A airport za mu kwana wai?" Wuce Ahmad ya yi abinsa ya buɗe motarsa, Abba da Baba suka shiga, sai wata bus mai kyau ta Uber da security ya samu su suka shiga har da ya Mustapha. Hamad ma ya shigo bayan an gama sa kayan a boot. Zama kusa da ya Mustapha ya yi kansa a ƙasa, direba ya ja motar sai wasa yake da hannunsa. Sai Abdullahi na surutu abinsu. A hankali ya ce, "Ina Goggo?" Ya Mustapha ya ce, "Tana sabon gidan da Baba ya saya a nan Kano tare da Ammi da yara." Gyaɗa mai kai ya ce, "Kawu fa ya mai da mama?" Girgiza mai kai ya ce, "Not yet." Shiru Ahmad ya Mustapha ya ce, "What are the doctors saying about Asmi?" A hankali ya ce, "Everything is fine, kawai physiotherapy ne saboda tafiya and body movement in general." Gyaɗa mai kai ya Mustapha ya yi, mota na tafiya can ya ce, "Za ka iya ɗorewa har a gama mata physio?" Da wani irin sauri Hamad ya kalli ya Mustapha. Haɗa ido suka yi, shi ma kallonsa yake. Ya mai da kansa ƙasa, ya Mustapha ya tsare sa ƙur da idanu. Gabaki ɗaya Hamad ya rame ya lalace, kana ganin sa kasan har da sha'awa ke neman hallaka sa. Ya kasa magana sai wasa yake da yatsu. A natse ya Mustapha ya ce, "Idan ta yi physio na today, ask them to discharge her and hire waɗanda za su dinga zuwa gida everyday suna mata. Ana home service sosai. Sannan every week sai ka dinga kai ta asibiti ɗin for check-up. Take your wife home. Ta yi full recovery a ɗakinta." Ɗan murmushi kaɗan Hamad ya yi, yana son ya Mustapha. Ya Mustapha ya kalle sa sosai, ganin murmushi yake yasa ya ɗauke kai ya ce, "And be gentle, na san ka." Kifa kansa Ahmad ya a cinyarsa da sauri. Faisal da ke kallon su tuntuni ya ce, "Ya doctor, wai me kake gaya ma yaron nan ne yake ta blushing haka yana wani kifa kai Alex?" Da sauri Ahmad ya ɗago kansa, shi kuma ya Mustapha ya ma Faisal mugun kallo da yasa ya ce, "Ok Tom, idan ta yi tsami za mu ji." Har gidansa suka je aka yi parking, ya Mustapha ya ce, "A hotel za mu zauna, mun yi reserving na komai." A hankali Ahmad ya ce, "Mami ta muku girki da daddare sai ku je hotel ɗin." Sama suka wuce sai kallon gidan da Ahmad yake suke. Skyscraper apartment suka shiga. Hamid ya yi wajen Mami da gudu ya ce, "Mami na." Haka ma sauran yaran su Faisal. Faisal ya ce, "Mami, wallahi na yi kewanki, na zo gidan nan har kunci nake ji ban ga mama na ba. Tunda na san ki baki taba tafiya kin bar mu bakin daɗe haka ba." Dariya sosai Mami ta yi ta ce, "Ba gashi ka biyo ni ba, ga nama." Ya buɗe baki ta sa mai ciki. Hamid ma haka, ya Abdullahi ma haka. Duk girma ya Mustapha shi ma buɗe baki yayi ta sa mai. Ta kalli Hamad da ke falon ta ce, "Zo nan." Ta huwaye ta sa mai shi ma. Abba ya ce, "Wai yaran nan kun san ni mijin mahaifiyarku ne ina nan?" Baba ya ce, "Wallahi yaya ka gansu fa manyan yara da su har da likita duk sun zagaye mahaifiyarsu a kicin kamar sun yi shekara ba su ganta ba." Murmushi mami ta ce, "Ina zuwa, barkanku da zuwa." Duka yaran taya ta ɗaukan kulolin suka yi da plates duk aka kawo falo. Mami ta zauna kusa da Abba, aka gaisa, aka ci abinci, aka yi nak, sannan aka yi sallah. Aka fara shirin zuwa asibiti. Akwai bathroom a falo, akwai a ɗakin su mami. Duk wanda Ahmad ya ce mai ya shiga na ɗakin sa sai ya ƙi. Sun dai duba ɗakin, an shiga ko ina an kalla cause yayi kyau, but ba su yi using bathroom na ɗakin sa. Suka shirya tsaf da Hamid da Faisal suka gyara ko ina har da wanke-wanke, ba su bar kowane aiki ba, sannan suka tafi asibiti. Ko da su shigo asibitin, Asmi na wajen physiotherapy. Har wajen Hamid ya kai su.
Suna kallon ta daga nan waje yadda take struggling. She can't walk. Aka barta ta gwada, sai ta yi yunƙurin faɗuwa kamar yara da ke koyon tafiya, but hannayenta da jaws na fuskanta akwai improvement. She is able to talk yanzu, shi ma ba da sauri ba, a hankali da natsuwa. Same with hannunta, tana iya moving ɗinsu da sauransu, ba dai sosai ba. Sai ƙafafu shine sai a hankali. Munir sai kallonta yake, hawaye ya cika mai idanu. Sannan suka wuce ɗakin kafin daga baya nurses su kawo Asmi a wheelchair.